Rikicin dakarun tsaron Sudan waɗanda ba sa ga maciji da juna ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula 18 tare da jikkata mutane sama da 100 a kasuwar Khartoum, babban birnin ƙasar. Wannan dai shine hari mafi muni da aka kai kan farar hula tun bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan. Ƙungiyoyin agaji da ke kai tallafin abinci da magani ga mazauna birnin sun bayyana lamarin ya munana, tare da roƙon a kai tallafin jini da jami'an lafiya domin taimakon waɗanda suka jikkata.
The fighting around a market in Mayo in the south of the city included artillery fire.
Wakilin BBC ya ce an yi amfani da atilari da kuma tada bama-bamai a kasuwar da ke kudancin Khartoum a ranar Laraba. Wannan dai shine faɗa mafi muni da ya shafi farar hula tun bayan da yaƙi ya farke a Sudan. Sama da mutane miliyan 1.400 ne rikicin ya raba da muhallansu bayan kwashe sati 7 ana gwabza faɗa a Sudan. Shugaba Zelensky ya ce akwai buƙatar a gaggauta saka Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Shugaban na Ukraine ya bayyana haka ne a yayin da yake magana a taron ƙasashen Turai da ke gudana a Moldova, wanda ya samu halartar sama da ƙasashen Turai 40. Ya yi gargaɗin matuƙar babu tabbas kan tsaro, to babu kwanciyar hankali.
We need peace. We need just peace. That is why every European
Shugaba Zelensky kenan yake cewa muna buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wata ƙasa da ke makwabtaka da Rasha, zaman lafiyar ta shine ta shiga ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO. Kuma hanya biyu ce kaɗai, ko ta hanyar yaƙi kai tsaye ko kuma kassara sana'ar Rasha. Shugaban tsaron Rasha ya ce ƙasashen yamma na ingiza Moldova shiga rikicin na Ukraine. Wata kotu a Senegal ta yanke wa shugaban 'yan adawar ƙasar Usman Sonko zaman gidan gyaran hali na shekara 2. Kotun ta same shi da laifin cin hanci da rashawa ga matasa, sai dai an wanke shi daga laifin fyaɗe da aka zarge shi da aikatawa. Magoya bayansa sun ce manufar gwamnati na yanke masa hukuncin shine a hana shi takarar shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Shugaban 'yan adawar ya sha musanta dukkanin zarge-zargen da aka yi masa, ya kuma buƙaci mutane da su tsaya tsayin daka. Faɗa dai ya ɓarke a lokacin da aka kama Usman a shekara ta 2021, wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. Usman Sonko ya zargi shugaba Macky Sall da shirya tazarce a karo na uku wanda ya saɓa wa dokar tsarin mulkin ƙasar. Kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta ce harin atilari da Ukraine ta kai a yankin iyakar Belgorod ya jikkata mutum guda tare da lalata gine-gine. Hakan na zuwa bayan harin cikin dare da ya jikkata mutane takwas wanda gwamnan yankin ya kira da mummunan hari. Kafar yada labarai ta Rasha ta ce an samar da wurin zama na wucin gadi ga mutanen da ke barin yankin da lamarin ya shafa.
Three people were killed by Russian missiles fired at Kiev overnight. Just
Wakilin BBC ya ce mutane uku sun mutu, wanda ya hada da ƙaramin yaro, a harin makami mai linzami da Rasha ta kai a Kyiv. Hukumomi sun ce an harbo duka sauran makaman, sai dai burbushin su yana kashe mutane. Lardin yankin Henan na China ya ƙaddamar da wani gangami na kwana 100 domin samar da ayyukan yi ga matasan yankin sakamakon karuwar rashin ayyukan yi da ƙasar ke fuskanta. Alƙaluma a watan Afrilu sun nuna cewa mutum ɗaya cikin biyar na matasa 'yan shekaru 16 zuwa 24 na fama da rashin aikin yi, wanda shine mafi muni a cikin shekarun nan. Jami'ai a lardin Henan za su gana da ɗaliban da suka kusa kammala jami'a domin taimaka masu wajen samun aiki a kamfanonin gwamnati. Ana sa ran matasa da suka kammala jami'a kusan miliyan 12 ne za su nemi aiki a China a wannan shekarar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya, hukumomi a Rasha sun ce akalla mutane takwas ne suka jikkata a yankin Belgorod wanda ke yammacin ƙasar mai iyaka da Ukraine, sakamakon ruwan makamai ta sama da aka yi. Gwamnan yankin, wato Vyacheslav Gladkov, ya ɗora alhakin harin da aka kai a wato a garin Shebeniko akan dakarun Ukraine. A wani labarin na daban kuma, 'yan sandan Ukraine sun ce mutane uku sun mutu, ciki har da wata yarinya, a hari ta sama da aka kai babban birnin ƙasar Kiev da daddare. Ga rahoton Babangida.
Rasha ta ce an sake kai harin manyan bindigogin artillery a yankin kan iyakar na Belgorod daga Ukraine da ya haddasa jikkatar mutum guda da lalata gine-gine.
Hakan ya biyo bayan daren da aka shafe ana abin da gwamnan yankin ya bayyana kazamin lugudan wutar da ya hallaka mutane takwas. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin tsaron Rasha, Igor Konashenkov, ya yi ƙarin bayani.
Самоотверженными действиями российских военнослужащих отражены три атаки украинских террористических формирований.
Ya ce dakarun ƙasar Rasha sun daƙile hare-hare uku da 'yan ta'addar ƙasar Ukraine suka kai. Dakarun rundunar sojin gundumar yammaci sun kaddamar da hare-hare ta sama 11 akan abokiyar gaba. Sun harba makamai masu linzami da na atilari, sun kuma kaddamar da ayyukan harbe-harbe 77. Manyan kayan aikin harba makaman atilari sun kaddamar da hare-hare biyu. Sakamakon manyan ayyukan sojin da dakarun tsaron kan iyakoki na rundunar soji ta gundumar yammaci da jami'an leƙen asiri na Rasha FSB suka kaddamar, 'yan ta'addar gwamnatin Kyiv sun tafka asara mai yawa, kana an murƙushe su, an kuma daƙile duk wani yunkuri na farwa kan iyaka.
Нарушение государственной границы не допущено.
A halin yanzu dai mahukuntan Ukraine sun ce mutane uku ne aka hallaka a harin tsakar dare a birnin na Kyiv. Rundunar sojin birnin ta bayyana a shafin yanar gizo cewa biyu daga cikin waɗanda suka mutu ƙananan yara ne, kana mutane huɗu ne suka samu raunuka. Harin da ya faɗa kan yankin wajen gabashin babban birnin. Wani mazaunin yankin, Yaroslav Ryabchuk, wanda matarsa ta rasa ranta a harin, ya ce matar tasa ita da 'yarsu sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin fakewa daga harin bom ne, amma suka gaza saboda a rufe yake.
Залунала тривога. Жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди.
Ya ce jiniyar gargaɗin hare-hare ta sama ta buga, matata ta ɗauki 'yarmu inda suka ruga zuwa cikin wurin fakewar, amma yana rufe. Akwai mata biyar mai yiwuwa zuwa 10 tare da 'ya'yansu a can. Sun yi ta kwankwasawa da ƙarfi, amma babu wanda ya zo ya buɗe ƙofar. Sun faɗa min cewa in ruga can wurin jami'an tsaro in tambaye su, watakila su buɗe mana ƙofar. A yayin da nake cikin gudu ne fashewar ta afku, daga nan shi kenan.
Побіг, якраз стався вибух.
Sojojin Ukraine sun ce na'urorin kariya ta saman su sun kakkaɓo makamai masu linzami 10 daga yankin Bryansk na ƙasar Rasha. Wannan shine hari na 18 akan babban birnin tun bayan fara kai shi a cikin watan Mayu.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga Ukraine ɗin bari mu nufi Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya karyata rahotannin da ke nuna cewa ya karya farashin naira daga 461 zuwa 631 idan aka kwatanta da dalar Amurka. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter, babban bankin ya ce rahoton ƙarya ce tsagwaranta, inda ya ce har yanzu naira tana nan da kimarta. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Bashir ya haɗa mana.
Sanarwar ta babban bankin ta ce rahoton da jaridar ta wallafa ba shi da kamshin gaskiya kuma bai da alaka da kowane mataki na bankin. Babban bankin ya ci gaba da cewa hasali ma dai wannan labarin na da manufar tare da zaune tsaye ne da kuma karkatar da hankalin jama'a daga ainihin farashin canji da ake da shi a kasuwar canjin kuɗaɗe ta Najeriya. Har wa yau CBN ya ce ko a yau ɗin nan ma 1 ga watan Yunin shekarar 2023 an sayar da kowace dala Amurka akan naira 465, wanda shine ainihin farashin da bankin ya san da shi. Babban bankin na CBN ya shawarci jama'a da su yi watsi da wannan labarin da ya ambata da na kanzon kurege, wanda a cewarsa na da zimmar kawo rudani a kasuwannin hada-hadar kuɗin Najeriya. Daga ƙarshe kuma sanarwar ta shawarci kafafen watsa labarai da su rinka tantance kowane irin labari da ya fito daga bankin CBN kafin yaɗa shi ga jama'a. Wannan sanarwar dai na zuwa ne bayan yan sa'o'i da jaridar Daily Trust ta wallafa wani rahoton cewa bankin da CBN ya karya darajar naira, inda farashin ya tashi daga naira 461 da aka sani zuwa naira 631. Zubairu Ahmad Bashir, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a gaida Zubairu Ahmad Bashir, sabon ma'aikacinmu a nan Abuja. To har yanzu muna Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa farko da manyan hafsoshin tsaron ƙasar a fadarsa da ke Abuja. Yayin ganawar da shugaban ya gargaɗi shugabannin rundunonin tsaron cewa ba zai lamunci su riƙa cin dunduniyar junansu ba. A maimakon hakan zai fi kyautatuwa su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin magance ƙalubalen da ake fuskanta. Da yake ƙarin bayani ga manema labarai bayan kammala taron, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Janar Babangida wato Babagana Monguno ya ce shugaba Tinubu ya ce zai gabatar da sabbin sauye-sauye ga harkar tsaron ƙasar. Ya kuma umarci shugabannin tsaron.
Su samar da wani tsari na yaƙi da matsalolin satar ɗanyen mai a kudancin Najeriya. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar dattawan Arewa ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zage damtse wajen cika alƙawuran da ya ɗaukar wa yankin a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe. Mai magana da yawun ƙungiyar, Dr. Hakim Baba Ahmed, ya ce dattawan Arewan sun shirya bayar da shawara da kuma sanya ido domin ganin sabuwar gwamnatin ƙasar ta sauke nauyin da ke kanta. A tattaunawarsa da Badamasi Abdulkadir Muktar, ya wato Hakim Baba Ahmed ya fara da bayanin saƙon da ke cikin sanarwar da ƙungiyar su ta fitar domin taya sabbin shugabannin Najeriya murna.
Mun yi musu murna, muka musu fatan alheri, muka nuna musu mu a matsayin mu na dattawan Arewa muna da tawakkali, muna da tauhidi, mun yadda Allah ya ba su mulki kuma za mu musu biyayya, amma kuma za mu sa ido akan abin da suke yi. Alkawarin da suka yi na cewa zai gyara tsaro, zai rage ma jama'a wahalhalun rayuwar zamani na tsadan abinci da wahalhalun samun aikin yi da sauransu, da kuma ƙara haɗa kai 'yan Najeriya. Waɗannan alƙawuran manya-manyan alƙawura ne.